Kai ma kana fama da matsalar data? To maza garzaya Play Store ko App Store ta wayarka na hannu domin ka sauke manhajar Buy BTU Online.
Shahararren kamfanin nan namu mai suna Buy BTU Online ya shirya tsab domin ci gaba da share muku hawayenku.
Sannan za ku iya sayan 1 gig na datar MTN, Airtel, Glo da kuma 9 Mobile a ƙasa da ₦200. Sannan da kun sa kuɗinku a kan Buy BTU Online, nan take za ku ga ya shigo.
Za ku iya sayan kati na kowane irin layi kamar MTN, Airtel, Glo da kuma Nine Mobile.
Kuna iya saran data a Buy BTU Online domin kuma ku saida wa kwastomominku.
A Buy BTU Online muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu a kowane ƙarshen mako waɗanda suka fi ƙwazo.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke Buy BTU Online a wayoyinku.
Sannan za ku iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki.
Sannan muna sai da katin duba sakamakon jarabawa kamar WAEC, NECO da JAMB. Za ku iya samun mu a www.buybtu.online.
Za ku iya downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe.
Sannan muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske.
Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu 24 hours domin warware matsalolinku. Za ku iya tuntuɓar mu ta kan nambar wayarmu kamar haka. Buy BTU Online.
Ita duniya ce mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
Hakika rashin tabbacin rayuwa ya fara riskanmu a cikin ƙauyen nan.
Ai tun ranar da na ga yaron mai gari ya zo gidan nan da shi da wannan inuwa, na tabbatar akwai wani abu a ƙasa. Kawai dai kina ɓoye mana ne. Kin ƙi ki gaya mana komai.
Yaro, me yasa ka janyo mana irin wannan? Bacin ka san cewa rashin ka ya fiye mun komai ciwo a rayuwata.
Inna, dan Allah ki gaya mana waye mahaifinmu. Kuma meye dalilin da ya sa ya bar ƙauyen nan?
Inna, ya kamata ki gaya mana gaskiya fa. Shin abin da mai gari ya faɗa akan mahaifinmu gaskiya ne kenan?
Sannu ranka ya daɗe. Sannu. Ranka ya daɗe.
Na sha wuya.
Na sani ranka ya daɗe. Za ka ɗan kama ayaban ne ranka ya daɗe? Ranka ya daɗe, yaron na sai da ya ce maka a'a a'a, amma saboda taurin alƙara lafiya, amma kuma sai da ka je
Ai ma haka za ka ce.
Alƙara lafiya ranka ya daɗe. Ai tsoron goron nan na ji ranka ya daɗe, shi sa na ƙara gaba.
Ya buga mu.
Na sani ranka ya daɗe, ka daure daure ka ɗan kama ta ranka ya daɗe. Wannan ai babba in ba ita ka ɗan kama ba a cikin abin nan duk ba abin da aka iya ci ranka ya daɗe. Kawai bari in baka abarbar dai ranka ya daɗe. An kama za ka sa abarbar?
Haba, haba, ranka ya daɗe, ya sa madokin ya doke min ɗa. Aka, amma a ce bulala ne za a hukunta shi, hakan dan Allah amin adalci kenan?
A ki haƙuri, da na ga dama sai in sa a ɗaure shi. Amma kin san me hakan zai janyo? Jama'a za su iya gano gaskiyar abin da ya faru. Saboda shi ne ya ƙoƙari ya sa hannu don kama yarinyar, shi kuma ɗan uwanta ya sa madoki ya sheƙe shi. Ko ni ne haka zan yi, kuma na san ko ke ce haka za ki yi domin ki kare mutuncinki. Saboda hakan da na yi, mun ƙara kankaro kimanmu ne, sannan kuma muka ɓoye gaskiyar abin da ya faru. Amma ina tabbatar miki da cewa sam ba haƙura na yi ba, sai na ɗauki mataki tun da ya yi masa wannan dukan. Kuma ina tabbatar miki da cewa sai na yi masa ƙanshin mutuwa, wallahi.
To, amma ya sa madoki ya doke yaron a ce wai bulala ne za a hukunta shi?
Kar ki damu, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Wuce ki shiga ɗaki. Sai na dawo.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce.
Da tun farko na san babana ya taɓa aikata wani abun kunya a wannan garin, da ban bari na bayyana fuskata ba.
Kai shiru da wannan magana sha-sha-sha. Mahaifinka mutumin kirki ne, bai taɓa aikata da wani abu mummuna a cikin ƙauyen nan ba. Sannan kuma mutum ne adali, mai gaskiya da riƙon amana. Ban so in gaya muku abin da yake faruwa ba, amma ya zame min dole in sanar da ku abin da yake faruwa. Mahaifinku da mai gari ba sa jituwa tun kafin mu yi aure.
Hasali rigiman ma a kaina ce sila. Sunan mahaifinku Sule, sunan mai unguwa Nuhu. Tun kafin ya karɓi mulki a wajen mahaifinsa.
Ni fa Tukur, duk wata rigima ko tashin hankali ba zan taɓa yadda na sa kaina a cikinta ba.
Saboda me?
Na fi ƙaunar zaman lafiya fiye da a ce ni ɗan sarki ne.
Haba Sule, sai ka ce wani wagi, ya yarinya ta ce kai take so, amma saboda wani ka ce mata a'a, to shi ɗin mala'ika ne?
Tukur, ba za ka taɓa ganewa ba ne ba. Tun da Nuhu ya ce yana son ta, to ni dole ne na haƙura. Idan ba haka ba, gaba ce za ta shiga tsakanina da shi. Kuma ka san fara ɗan mai gari ba zan taɓa cin galaba ba.
Haba. Da na zaci kai jarumi ne, ashe kai lusari ne ban sani ba. To bari ka jin gaya maka, kai nake so ba Nuhu ba, kuma ko garin nan za a tsaga a barabi, ba zan taɓa san Nuhu ba. Idan kuma kai ma baka suna ne sai ka gaya min.
Wai ke wace irin yarinya ce ne haka? Nan fa a ƙauye muke, ba cikin gari ba ne ba. Bai kamata a filin Allah mace ta fito ƙarara tana gaya ma ɗa namiji haka ba.
Sai a ina? A zaure kake nufi? Ko kuma a ina? Gaya mun matsoraci wanda mace ma ta fi shi jarumta? To idan kai ba za ka iya ba, ni zan je in kora mishi.
To ki ce masa me?
In ce masa kai nake so ba shi ba.
Larai! Larai!
Sule, yarinyar nan fa da gaske take, can za ta tafi.
Da gaske?
Gashi ma ka gani?
To te sauri kada ƙuda ya riga ta.
Haka ne?
To ya zan yi?
Ya dai kamata ka bi ta ka shawo kanta.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi.
Allah ya taimake ka. Da mana bana fa za a samu albarka.
Ai na ga yanayin garin gaba ɗaya.
Kuma ban diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi.
Larai, ya aka yi?
Magana na zo mai da kai.
Ina jin ki.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba Nuhu, zuciyata ta gaji da azabtarwar da ka daɗe kana mata. Na sanya tsoro a zuciyar masoyina. Dan Allah ina mai roƙonka, ka fita daga lamarinmu, ka fita daga harkarmu. Tunda ka san ba na son ka, kuma ba zan taɓa son ka ba.
Haba Larai, ta yaya za ki wasa da damar ki? Ki ajiye dama, ki ɗauki hagu? Ki tuna fa Nuhu faɗan mai gari ne, kuma komai daren daɗewa muna sa ran zai zama mai garin garin nan. To wallahi, wallahi kada ki je ki wasa da damar ki. To wallahi ina mai baki shawara, kada ki je ki saki na dafe. Ni dai shawara na baki. Allah ya taimake ka. Amma fa ki je ki tunani.
Shi so baya duba matsayi ko iko. Da so yana duba matsayi ko iko, da Afnan bata ce tana so Nura waye ba, duk da mahaifinta shugaban kasan Chadi ne, shi kuwa ɗan talakawa ne, ba ma wanda ya san shi a garin Kano.
Ke Larai, don Allah dakata haka. Shin an gaya miki zan duka a gaban wata 'ya mace ne domin ta so ni? Ina so ki sani matsayina ma ya ishe ni kaɗai alfahari. Dalilin da yasa nake son ki, ina so na aure ki ne domin mu haifi 'ya'ya kyawawa, sabida na ga ke jinin Fulani ce. Amma tun da kin ƙi, ki je ki auri Sule, amma ba na rena fansa.
To dangantaka ce.
Zo mu tafi.
Ko mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba.
Ni fa sai yanzu na samu ƙarfin gwiwa, amma dan Allah me kika gaya ma Nuhu ya janye daga wannan dagar?
Ba abin da na ce mai, kawai dai ce mai ne ba na son sa, ni kai nake so.
To sai ya ce me? Amma da yayi maganganu masu zafi ko?
Ya dai ji ba daɗi, amma bai ce komai ba.
Gaskiya ne. To yanzu ne zan fara bayyana maki ni ne masoyinki na haƙiƙa.
Amma dai ba a wannan ƙauyen ba ko? Sai dai a birni, ka san ita soyayya tana birni.
Wai ke wace irin yarinya ce? Ba kya mantuwa kuma ba kya yafiya. Ai wannan magana ta wuce.
Idan dai har ta wuce, ya kamata a ce ka turo iyayenka gidanmu, saboda haka babana ya ce in gaya maka.
Kai, amma dai wannan al'amari ya yi daɗi. Insha Allah zan turo iyayena gobe. Kai an jima ma zan faɗa musu. Su gidanku.
Da wuri haka? Ai ya kamata a ce ka bari in ɗan ƙara girma ko?
Wani irin girma kuma? Ai a ƙa'ida ma yanzu ya kamata a ce muna da 'ya'ya guda biyu.
Biyu.
Mace da namiji. In ya kika ji? To shikenan, sai na zo.
Haka muka kasance. Ban sake na gaya masa ya ce akwai fansa ba, saboda kada ya ce ya fasa aure na. Shekarar ka 3, ƙanwarka kuma shekarar ta 1. Na ɗauka cewa Nuhu ya haƙura, ashe Nuhu bai haƙura ba. Wata rana a hanyar ƙauye, wata budurwa ta taho.
To, don Allah Larai, zan tafi gona.
To malam.
Amma don Allah a ɗan taimaka wannan hurar, don Allah a min shi kafin in dawo.
Insha Allah malam.
To godiya nake.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin, sai na dawo.
Allah ya tsare.
Amin amin.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Kai. Tashi ta ina ga yarinyar nan. Kai.
Larai, ki sa idanunki cikin naki kallon da kyau. In ban da shari'a ta hana mu shigo gidan nan, da kin ga mugun ɓacin rai. Ba zan haƙura ba, zai taɓa yiwuwa mijinki yana zuwa yana mana ɓarna a cikin gari, yana yara faɗe, mu ƙyale ba.
Ƙwarai ku ranka ya daɗe.
Wannan ai wulaƙancin banza da wofi ne irin wannan.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Wallahi gidan ma sai mu rushe shi.
Ai mun so muka yi muna zuwa mu same shi a ƙofar gida, sai mun ragargaje shi. Yaushe za mu bar irin wannan mugun abu yana faruwa a garin nan namu?
Yayi. To wallahi daga yau sai duk inda yake, duk inda yake sai mun ɗau mataki a kansa. Dan ki sani, dan a matsayina na mai anguwa a garin nan, wallahi ba zan yarda ana mun ɓarna irin wannan ba. Kuma wallahi dagayya na iyo a zo ga baki ɗaya ta da gidan.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri.
Kin ji na faɗa miki?
Ba za mu taɓa yarda ba wallahi, gidan ma sai mu rushe shi ranka ya daɗe.
Mu tafi kar.
Mu je.
Kada Allah ya sa ku abin nan, mutumin banza mutumin wofi. Ba magana haƙuri.
Wallahi Lare, ina tabbatar miki da cewa wallahi ba abin da na sani, wallahi sharri ake mu.
Ba malam.
Wallahi sharri yake mun Lare. Ni yanzu ma tsoro nake wallahi.
Naji, tsaya ka saurare ni. Tsaya ka saurare ni. Wallahi ni na san dama haka zai faru. Dan dai kawai dai na yi mamakin yadda ma lokacin ya ja haka.
Ban gane kin san haka zai faru ba Lare.
A'a.
Kaman yaya?
Ka yi haƙuri. Ban faɗa maka ba ne. Tun kafin mu yi aure dama Nuhu ya ce mun sai ya ɗau fansa. To amma kuma abin da ya sa ban sanar maka ba, ina tunanin cewa kada ka zo ka ce ka fasa aure na. Shi yasa dan Allah dan Annabi, saboda ka ga mutanen nan, ka hanzarta kawai ka tafi ka bar garin nan.
Yanzu Lare in bar gari kaman yaya?
A'a.
Yanzu in na bar gari nan ina za ni Lare? Saboda Allah da Annabi ina za ni?
Ko ina ma ka je malam.
Ko ina.
Ni wallahi tsoro ma nake ji wallahi Larai.
Saboda za su iya kashe ka. Ka fi kowa sanin cewa hukuncin wanda ya aikata laifi irin wannan. Idan gaskiya ta yi halinta daga baya ka da garin nan.
Yanzu Larai kina cewa in bar garin nan, in na bar garin nan ina zani? Ina zani saboda Allah da Annabi.
Ni kai haƙuri kai sauri kawai ka tafi.
To tsaya na ji na yarda in na bar garin nan Larai, saboda Allah wa zai kula min da ku? Ga ki ga yaran nan, wa zai kula min da ku?
Allah zai kula Allah zai kula da mu. Dan Allah kai sauri ka gani ka tattara ina ka tafi saboda ka gani ka ji ma ka ji yarinyar nan tana kuka ko?
Inna lillahi wa To ai kin ga irin ta. Yanzu ba mu ma san me ya same ta ba, zo dai mu gani.
Ni dai ka hanzarta ka tafi kawai. Ka hanzarta ka tafi dan Allah.
Allah sarki babanmu. Mutum mai gaskiya, mai mutunci, wanda yake son zaman lafiya. Amma wani shugaban adalcin ƙarya yake masa zagon ƙasa. Wallahi ba zan bar wannan matsalar ba.
Me za ka yi? Kawai ka bar wannan maganar. Kada ka je garin maganta wata matsala kuma ka tono mana wata matsala.
Inna yanzu fa ba da bace. Mun yi karatu iyaka daidai gwargwado kuma mun waye duk da cewa a ƙauye muke. Lalle zan kai ƙararsa birni saboda akwai hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da danna haƙƙin ɗan adam. Su ne kaɗai za su iya nema mana haƙƙinmu.
Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko. Muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Kai ma kana fama da matsalar data? To maza garzaya Play Store ko App Store ta wayarka na hannu domin ka sauƙi manhajar Buy BTU Online.
Shahararren kamfanin nan namu mai suna Buy BTU Online ya shirya tsab domin ci gaba da share muku hawayenku.
Sannan za ku iya sayan 1 gig na datar MTN, Airtel, Glo da kuma 9 Mobile a ƙasa da ₦200. Sannan da kun sa kuɗinku a kan Buy B2 Online nan take za ku ga ya shigo.
Za ku iya sayan kati na kowane irin layi kamar MTN, Airtel, Glo da kuma Nine Mobile.
Kuna iya saran data a Buy BTU Online domin kuma ku saida wa kwastomominku.
A Buy BTU Online muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu a kowane ƙarshen mako waɗanda suka fi ƙwazo.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke Buy B2 Online a wayoyinku.
Sannan za ku iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki.
Sannan muna sai da katin duba sakamakon jarabawa kamar WAEC, NECO da JAMB. Za ku iya samun mu a www.buybtu.online.
Za ku iya downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe.
Sannan muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske.
Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu 24 hours domin warware matsalolinku. Za ku iya tuntuɓar mu ta kan nambar wayarmu kamar haka. Buy BTU Online.
Wannan sabon shiri na Mu'amala mai dogon zango shiri ne da yake faɗakarwa, ilmantarwa, rayuwa ta canja daga duk tunanin da ɗan adam yake yi, haka zalika taɓarɓarewar tarbiyya, cin amana, zaman banza na rashin aikin yi, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, rashin tsaro da kuma cin zarafin mata da yara ƙanana. Wannan shine abin da ya addabi al'umma a wannan zamani. Shirin Mu'amala duk zai muku warware da zare da abawarsa domin kawo muku ilmantarwa a cikin wannan shiri. Mu'amala.
Kai ya aka yi kasancewa akwai wata hukuma haka a birni?
Tunda na yi karatun zamani, dole zan san da waɗannan abubuwan. Kawai in nake mun addu'a, amma zan je birni.
Yaya, ni ma zan bi ka.
A'a ƙanwata, ba za ki bi ni ba. Wannan yaƙin nawa ne ni kaɗai.
Ka daure ka tafi da ita. Domin idan ka batta a garin nan ba ta da kariya.
To shikenan, ki maza ki shirya mu ci.
Inna, za mu tafi.
Allah ya damun da ke lafiya. Allah ya tsare ku ya kai ku lafiya. Allah kuma ya muku albarka. Dukkanin sharrin mutum, sharrin shedan, sharrin aljan, Allah ya raba ku da shi.
Amin inna.
Sai kun dawo.
Nan ɗan iskan yaro ya sa abu ya sheme mun, sannan a zo a ce wai hukuncin bulala ne kawai za a masa. Saboda Allah da Annabi fa, wallahi Allah ya rage wa aya zaƙi. Da a ce ni namiji ne lokacin da ake mai bulalan nan, ana cikin bulalan nan sai na zo da taɓarya na sheƙe shi ni ma. Allah ya taimako ni ba namiji ba ne.
To Rabi, yanzu da muka yi haka ba gashi mun kankaro da martabar mu ba da darajar mu. Mun kankaro da kiman mu ko? Kuma ni kaina na so a ɗaure min shi shekara 5. Amma adalci ya zo zuciyar, saboda mu shugabanni dama an san mu da adalci. Ya sa na ƙyale shi. Amma da sai an ɗaure shi shekara 5. Ki haƙuri, ai an yi hukunci.
Haba, yanzu da ya zo da ƙaran kwana, ai ya kashe min ɗaki na. Shi kenan mun faɗa, shi kenan mun fa. Haba, ba gara kai in ka sake aure ka haihun ba. Saboda Allah fa, duba fa, duba fa, duba inda ya sheme mai wuya, duba inda wuyan nan ya kumbura. Kai.
Ba komai, Allah zai ba shi lafiya.
Allah ya rufa mishi asiri.
Ba komai, Allah sawwaƙa.
Allah ƙara lafiya ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, lafiya na ganka cikin damuwa haka, bayan kuma ita kanta damuwar ta yi kaɗan ta taɓa na kusa da kai, ballantana kai ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Bar kawai Tanimu, bar kawai.
Ranka ya daɗe, akwai matsala kenan. Me ke faruwa ranka ya daɗe?
Yaron nan Mustapha ya ɗauki yarinyar nan Zainab sun bar garin nan.
Kai dan Allah ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa, ba labari aka bani ba, da idanuna na gani.
To ranka daɗe, da ba sai ka daka musu ihu ba, ka hana tafiyar. Idan kuma tafiyar, Allah ƙara ma ranka, Allah ƙara ma lafiya ranka daɗe. Idan kuma tafiyar ce ta zama dole ranka daɗe, sai shi ya tafi, sai ya ƙyale maka ita. Allah ƙara lafiya, kaga wata sabuwar dama ta zo ma.
Yanzu ba lokacin da za a ɓata ba ne akan abin da ba shi da amfani. Tambayar da nake a nan shine, ina Mustapha ya ɗauki Zainab ya kai ta, kuma sannan menene ne dalilinsa na ɗauke ta su bar garin nan?
Ranka ya daɗe, ba ni da masaniyar wannan al'amarin ranka ya daɗe.
Zan baka aiki Tanimu.
Allah ƙara ma lafiya.
Ina so lalle lalle ka binciko min cewa ina suka tafi, duk da dai na san tafiyar dole ba za ta wuce birni ba.
An gama ranka ya daɗe. Ai ko zan kaɗe gaba ɗaya karkaran nan domin samo maka musabbabin tafiyar wa'annan yaran. Allah ƙara lafiya. Ha! Kaga ɗan iskan yaro? Zai zo ya ɗora maka hawan jini. Allah ƙara lafiya ranka daɗe. Ƙara lafiya ranka daɗe. Ai wannan ɗin iskan yaro ina gaya maka duk yanda za a yi sai mun ja masa kunne ranka daɗe.
Za mu masa aski.
Dole sai an masa aski ranka daɗe.
Sai an mai kwalkwal.
Dole.
Ina jin ka.
Barka da aiki. Wallahi matsala ce ta kawo nan. Kuma dalili na zuwa nan shine dan na san cewa in na zo insha Allah zan samu nasara akan abin da nake tunani. Wallahi kanwata ce aka mata rafin.
Inna lillahi.
Raping.
Kuma duk kotun da muka zagaya, mun je kotu, alƙali ya tsaye da mu a matsayin ta da aka mata raping, kuma an ba mu rashin gaskiya.
Me yasa ake haka a ƙasar nan? Why? Yanzu ka san abin da nake so da kai? Just calm down, okay? Idan ka fita, hannunka na dama za ga wani office. Akwai wata za ka sami, ka ce na wace ce Lami. Ka ce daga nan aka turo ka. Akwai form da za ta baka. Kai mata bayanin komai a cikin form ɗin a damun da shi. Wallahi, wallahi, ni zan tsaya maka sai an karɓar mata haƙƙinta.
To ba damuwa. Allah ya taimake ka. A tashi lafiya.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane.
Duk da ba nan ba, ya kamata mu hanzarta mu je wajen nan, saboda kin san wajen nan waje ne da jama'a. Kar mu je mu samu wasu mutanen suna gaban mu.
To yaya? Amma har yanzu na ga sun ƙi su kawo abincin nan.
Kuma fa haka ne. Allah ya taimaka, ga su nan ma sun kawo.
Mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali.
To gashi. Ni ba na.
Minti ɗaya ɗan jira ni.
To, sai kin dawo.
Kai! Ƙasan nan komi a lalace yake. Ina ganin laifin network ne, amma bari ki ga.
Ah, Allah ya sani zuwa.
Assalamu alaikum, sannu, ya kake? Oga yana ciki kuwa?
Yanzu yanzu ya shigo, yana ciki.
To ba matsala, bari in je in gan shi.
Umi, what's happened?
Alhaji Suleiman yana cikin tashin hankali.
Wani irin tashin hankali? Mutumin da yake da arziki, Allah ya bashi, yana da ɗimbin dukiya, mazajen kuɗi yake da su. Wace matsala ce ta mai da hankali?
Oga Yaga, kwangilar da ya bamu shekarun baya da ta shuɗe, yaron nan bai mutu ba. Dan yanzu haka na gan shi.
Bai baje ba wannan yaron?
Bai mutu ba. Yanda na ga yaron nan, Allah ya sa in ji manyan kuɗaɗe a akawuntina.
Kai, Ummi. To lalle mu kanmu muna cikin babban matsala, ba Alhaji ne kaɗai a cikin matsala ba. In dai da gaske wannan yaron shi kika gani aka ce bai baje ba, to mu kanmu muna cikin babban matsala, ba wai Alhaji kaɗai ba. A ina ke gan shi?
Yana nan wurin cin abinci.
Barka da haka. Ya Alhaji.
Wallahi alhamdulillah, Jiddu.
Ya aiki?
A aiki mun gode wa Allah.
Ya Alhaji, akwai matsala fa. Kuma sabuwar matsala, sabuwa fil.
Jiddu, matsala fa kace?
Matsala mana.
To ai ni tuni na riga na yake ce duk wata matsala da ta addabe ni.
Ya Haji, wannan magana fa ta fi ƙarfin fa mu yi ta a jawwala fa. Kana ofis ne ko kana guest house?
Eh, a gashi na fito dai, ina ma ƙoƙarin barin ofis yanzu. Amma why not mu haɗa inda muka saba haɗuwa mana, tunda nan kaga ai ya ɗan fi sirri ko?
Yawwa, alhamdulillah. Nan ma ya fi sirri. Kaga za mu zauna mu yi maganganun mu. Ba wanda ya san me muke ciki.
To ba matsala. Eh, mu haɗu insha Allah.
To shikenan ya Alhaji, ga nan zuwa. To. Ranka ya daɗe. Ina wannan yaron da ka ba mu contract ɗin bazar da shi da daɗewa ɗin nan? To shi wannan yaron yana nan yana yawo a cikin doron ƙasar nan.
Me kake so ka gaya min? Yaron da sama da shekara da shekaru kun gaya min kun gama aiki a kansa. Yanzu kake gaya min cewar yana raye?
Alhaji, kuskure an riga an yi kuskure. Wannan ba shi ne abin yi ba, abin yi kawai mu sanya za mu bazar da shi. Saboda ni kaina ba ganin shi ne ba. Ummi ce ta zo ta kwazara min. Na je wajen na ga ban gan shi ba, amma Ummi baby ba ta ƙarya, ba ta faɗan abin da ba gaskiya ba ne. Haisa jikina ya bani kawai na yadda yaron nan yana nan.
Jiddu, abin da nake so, kar ku je ku ɗauran wanda ba shi aka sa ku ba, wata fitina ta ƙara tasowa. Ku tabbata ka yi bincike a kai lungu da saƙo, idan shi ne to ba bai da amfanin zama a duniya. In kuma ba shi ba ne, kar ku ja min wata matsalar fa.
Alhaji, kai kanka ka san ba abin da ya fi sauƙi a wajena kamar in bubburma wa mutum wuƙa in ga na kashe mutum, shine ya fi komai sauƙi a wajena.
A raba shi da duniya, Jiddu.
An gama ya Haji. Kwantar da hankalinka, Alhaji.
Amma a sake sa hankali a cikin wannan abin, kada a zo a sake maimaita kuskuren fa da aka yi min a baya.
In Allah yadda ba zai faru ba.
Mu je in sauke ka.
To shikenan, Alhaji.
Zan ma iya jan motar nan kuwa?
Alhaji, daure mu je ya ci.
Ka tayar min da hankali ne.
Ummi, na je gaba ɗaya ban gansu a wajen nan ba, duk sun watse a wajen.
Baka gansu ba kace?
Eh mana.
Ka gani, ko dai ka manta kamannin yaron nan, ka san an ba mu aikin ba yanzu ba ne aikin da aka ba da. Shekarun yana da dama.
Wai Ummi, ya zaki ce na manta kamanninsa? Mutumin da har yanzu a cikin wayata ina da pics sa, ina da hotonsa har yanzu a wayata fa, ya za in manta shi?
Ni dai yanzu kwakwalwata ta kulle. Duk lokacin da na tsinci kaina a irin wannan yanayin kai kake buɗe ta.
Ki kwantar da hankalinki Ummi, kar ki damu. Kwakwalwarki za ta dawo kamar da dawo aiki fresh in Allah ya yarda. Kin gane? Ni zan je in ga wani mutumi na a human right. Idan na je na gan shi daga can kawai sai mu mahaɗa.
To shikenan oga Ayaga.
Yawwa.
Can ma ala wata alƙarla ce za a buɗe.
A ke ma abin da kika sani Ummi, ai mu kullun cikin harƙalla muke, tafiyar mu ma harƙalla ce, tsayuwar mu ma harƙalla ce, kwanciyar mu ma mu harƙalla ce. Idan na je na gansa mun gama da mutumin na kawai za mu yi mahaɗa, za ki ji ni za mu yi jawwala. Shikenan.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, barka dai.
Lafiya, me ke tafe da ku?
Mun zo mu ga mai gida ne.
Wani mai gida? Saboda masu gida a ma'aikatan nan suna da yawa.
Eh, ina nufin mai gida kwata-kwata na wajen.
Ayya, wallahi baya nan.
Amma akwai muƙaddashinsa, za ku iya ganin sa idan zuwan ku yana da alaƙa da aikin da ake a ma'aikatan nan.
Za mu so mu gan shi shi ɗin ma idan ba matsala. Ko yaya?
Gaskiya ne. Za mu so ka mana iso zuwa gare shi in dai babu matsala.
Ok, ba damuwa. Bari in duba.
Allah ya sa dai yana nan.
Amin ya Allah. Kin ga inda muka samu bawan Allah ne mun fi kowa farin ciki.
Gaskiya ne.
Yauwa, kun yi sa'a, ya gama da bakinsa.
Masha Allah. Yanzu za mu iya shiga mu gan shi kenan.
Ƙwarai kuwa, ya sahale muku. Bismillah, za ku iya shiga.
To ai kuma gashi ba mu san ofis ɗin nashi ba, da ka taimaka ka raka mu dan Allah.
Ke zama za ki a nan ki jira shi ya shiga ya fito ai.
Maganar ta zauna a nan ba ta taso ba. Matsalar mu da ni da ita duk ɗaya ce. Kaga idan muka je ta faɗa mu faɗa, ina ga hakan zai fi.
Allah ya mana maganin matsalar baki ɗaya. Mu je raka.
Amin ya Allah. Mu je.
Mai gadi ya mun bayanin ku. Sai dai kuma kash, mai gidan kuma bayanan ya yi tafiya.
To ranka ya daɗe, ko da mu iya sanin yaushe zai dawo saboda muna buƙatar ganin sa?
To ka san shi yanayin aiki kamar yanayin tafiya ne. Duk sanda ka yi tafiya, kaga tafiya kafin ka yi kai kake da ita, kuma in ka yi ita take da kai. Haka yanayin aiki yake. Amma ina ganin yana da kyau ku kira shi a waya mana.
Mu baƙi ne kuma daga nesa muke. Ba mu san kowa ba a garin nan. Balle tana mu jira dawowarsa ko da nan da sati ɗaya ne.
Gaskiya na tausaya muku. To yanzu ya kuke so a yi?
Ai baka da numban shi ko yaya?
Ban da nambarsa, kuma da muka to a hanya wayana ta samu matsala, mun ba da ma ita gyara.
Yanzu ka sa abin da za a yi? Ku jira ni a reception. Zan kira shi a waya, duk yadda muka yi zan sanar da ku.
So godiya muke ranka daɗe. Mun gode.
To dangantaka ce ko kuma mu'amala ce, an lura ƙyashi dangin hassada ce. Mai tone-tone kuma bin diddige ne, zabuwa da zane ba wani yayi hakan ba. Mu'amala dai da kowa akan yi, wasu sun gushe ga wasu can nayin ta yayi. Ita duniya ce mai sa kowa hawaye, mai gida tara sai mai hula ne yakan zaɓi ɗan kwali. Mu'amala ba ta kyau da mujadala a haɗuwar farko, muƙabala ba a yin ta a ɓoye sai ta fito fili.
Kai ma kana fama da matsalar data? To maza garzaya Play Store ko App Store ta wayarka na hannu domin ka sauke manhajar Buy BTU Online.
Shahararren kamfanin nan namu mai suna Buy BTU Online ya shirya tsab domin ci gaba da share muku hawayenku.
Sannan za ku iya sayan 1 gig na datar MTN, Airtel, Glo da kuma 9 Mobile a ƙasa da ₦200. Sannan da kun sa kuɗinku a kan Buy B2 Online, nan take za ku ga ya shigo.
Za ku iya sayan kati na kowane irin layi kamar MTN, Airtel, Glo da kuma Nine Mobile.
Kuna iya saran data a Buy BTU Online domin kuma ku saida wa kwastomominku.
A Buy BTU Online muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu a kowane ƙarshen mako waɗanda suka fi ƙwazo.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke Buy B2 Online a wayoyinku.
Sannan za ku iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki.
Sannan muna sai da katin duba sakamakon jarabawa kamar WAEC, NECO da JAMB. Za ku iya samun mu a www.buybtu.online.
Za ku iya downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe.
Sannan muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske.
Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu 24 hours domin warware matsalolinku.
Za ku iya tuntuɓar mu ta kan nambar wayar mu kamar haka. Buy BTU Online.
Maman Jiniyo? Ashe dama baki mutu ba?
Ya kake magana kamar ka san ni?
Ba ki san halin da na shiga ba ne sakamakon rashin ki.
Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba.
Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce.
Kai malam, ka daina cewa matarka, wannan ba matarka bace ba.
Babu inda zan je. Kafa ta gaba matata. Wallahi babu inda zan.
Kaman yaya?
Babu inda zan.
Matata ce ta ɓata. To ya ta ɓata.
Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba.
Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Abban Jiniyo.
Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa.
Abban Jiniyo.
Na'am.
Ɗaukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo.
Tashin hankali.
Ina ka kwana?
Da waswasin inda zai saka kansa.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa.
Ba su sa su raba ka da matarka.
Duniya ma ta shaida haka.
Da ba su suka haɗa
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta.
Kana da hujja.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata.
Ni ko nake.
Dan Allah ka bari mi shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi.
Ya sa ki dinga so asirin mu ya tono?
Menene dan wani ya zo ya gamu? Kar ka manta fa Allah yana kallon.
Waye? Mu ne, ka buɗe.
Wane ne mai gaskiya a cikinsu, kuma wane ne zai nasara a cikinsu?
Ya dawo. Mun shiga uku.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku.
Hasbunallah.
Ku dai ku kalli wannan ƙayataccen shiri na Hujja don rabewa zuciya ko kwanto.
Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili.
Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai.
Wallahi ni matarsa ce.
Gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da yake damu. Yalla bai, yalla bai.
Me kake so yi?
Ku tafi da ita.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan yarinya matarka ce.
Wai wa ya daura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce.
Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, sai na bar gidan nan yanzu nan.
Za mu tafi ku kai da ita.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Duk abin da ya faru da ita, kai za mu riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji.
Ke, wai na zaki je ne haka?
Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke?
Ki haƙuri ki bani minti.
Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan?
Babu wacce ta fito yalla bai.
Hujja.
To amma ba kicin take gaba ko bai?
Rufe min gate ɗin nan ka bani ki.
Eh?
Waye bai san ki ba, shegiya tambadaddiya watsatsiya.
Labari Dr. Ashir T. Inuwa UK, tsara labari Saifullahi Saif, shiryawa Salisu S. Fulani. Ba da umarnin shiri Aminu Arrahu 747.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Shiri.
Al'umman nan su suka fito suka zaɓe mu. Hakkinmu ne mu ga cewa mun tallafa musu. Mun ware kuɗi don daƙile yawan baran yara da yara ƙanana masu tallace-tallace. Tallafin nan bai je gare su ba. Da haka na ba da 48 hours a gaggauta canja wannan abubuwan.
Kana nufin cewa saboda ina kan kujeran ciyaman na local government ni mutumin banza ne kenan, ban cancanta da kujeran ɗan majalisar tarayya ba?
Yes, ai kaga abin da ya faru.
Alhaji Abba, baka da dama, har hagun ma baka da ita.
The bounce of treachery and betray, it comes back always. When someone who meant so much for you betrays you, it's very natural to take heartbroken. It scatter your dream that you have been seeing them with. Not only for the field you exist in, it's also a worthless. Menene Sila?
To ina takardun kuma?
Wannan wajen ba shi da takardu, makabarta ce, to shi ne dillalai suke so za su yi zalunci.
Inda kakanninmu da iyayenmu suke, inda suka kwanta dama, nan za a ce za a je a yanka a saida?
Wai ke Zara, me yake damun ki? Waye ya ce miki ido muka zuba musu muka rabu da su? Hakki ne a kanmu mu kare al'umma da dukiyoyinsu, mu kare rayukansu.
An kashe mamu 'ya'ya, an kashe mamu mazaje, an kashe mamu uwaye, an kore mu mun dawo sansani mun zauna. Ba wanda ya taimaka mu yanzu dan siyasa ta tashi kannan za su je za su zo neman taimako, sai sun bar sansanin nan wallahi.
Ki yi haƙuri baba.
Mu ba tashin hankali ne ya kawo mu ba, mu ɗalibai ne ba 'yan siyasa ba. Mun ji labarin abin da yake faruwa a wannan ƙauyen, shine muka zo mu taimaka muku.
To ai da can ba ku zo kun duba ba sai da siyasa ta zo.
If you think about revenge, then my dear friend, that will be very bad idea indeed. Weak people seek revenge. The best thing you do, remain silent. Don't react at all. Let silence rule. Every action has an equal opposition, reaction, time, and the connection. Menene Sila. Bachirawa Global Media present to you a new Hausa web series 2024. Story and screenplay Sadiq M. Sariyu.
Ba mu da wani abu wanda za mu nuna ƙwaya ɗaya wanda gwamnati ce mana.
Producer Nafiu ABCD.
Muna maraba da wannan ƙorafin naku.
Gaskiya na ji daɗi sosai da kuka zaɓi kamfani na a matsayin wanda zai taimaka muku a ɓangaren siyasar.
Assistant Director Masoyin Baba.
Mu yi amfani da sojojin baka don mu tusawa mutane ƙin wannan abu.
Wa ya gaya maka dan adam abun wulakantawa ne?
Ka faɗa musu cewa ba la'antar shugabanni za su dinga yi ba.
To Umma, kin ji irin abin da nake faɗa maki.
An fi so ku zama masu kyawun halaye domin mutane su amfana da ku.
Ƙarya suke, jikokin mawa ba yacce za su yi da su wallahi.
Menene Sila? Directed by Musab Manager. Menene Sila? Subscribe on our YouTube channel, Menene Sila Hausa TV. This soon will hit your screen soon on the 1st of March 2024, every Sunday on 8 p.m. Please stay with us. Menene Sila?
Kai ma kana fama da matsalar data? To maza garzaya Play Store ko App Store ta wayarka na hannu domin ka sauƙi manhajar Buy BTU Online.
Shahararren kamfanin nan namu mai suna Buy BTU Online ya shirya tsab domin ci gaba da share muku hawayenku.
Sannan za ku iya sayan 1 gig na datar MTN, Airtel, Glo da kuma 9 Mobile a ƙasa da ₦200. Sannan da kun sa kuɗinku a kan Buy B2 Online, nan take za ku ga ya shigo.
Za ku iya sayan kati na kowane irin layi kamar MTN, Airtel, Glo da kuma 9 Mobile.
Kuna iya saran data a Buy BTU Online domin kuma ku saida wa kwastomominku.
A Buy BTU Online muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu a kowane ƙarshen mako waɗanda suka fi ƙwazo.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke Buy B2 Online a wayoyinku.
Sannan za ku iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki.
Sannan muna sai da katin duba sakamakon jarabawa kamar WAEC, NECO da JAMB. Za ku iya samun mu a www.buybtu.online.
Za ku iya downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe.
Sannan muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske.
Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu 24 hours domin warware matsalolinku. Za ku iya tuntuɓar mu ta kan nambar wayarmu kamar haka. Buy BTU Online.